A cikin huɗubar da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya mata take da "Bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba", Malam yayi bankaɗa, yayi tonan asiri game da kuɗaɗe da aka ce shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ranto sama da dalar Amurka biliyan 21 da wasu kuɗaɗe sama da dalar Amurka biliyan 300. Duka waɗannan kuɗaɗe an ranto su ne da nufin yin aiki ga 'yan ƙasa a cewar su. Amma a cewar malam, an ranto ne domin a sace kuɗaɗen talakawa. A cikin wannan huɗubar, malam ya nuna ba sani ba sabo, ya tona asiri daga sama har ƙasa, babu abin da ya ƙyale. Wannan huɗuba ta malam ta cancanci a kira ta da suna shakundum, saboda ta taɓa ɓangarori da dama da ya shafi badakalar da ake a gwamnatin Najeriya da matsaloli da 'yan siyasa suka jefa ƙasar nan.
A waɗannan 'yan kwanaki, duk wanda yake bibiya ya ga cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya lallaɓa ƙasar waje, ya anso Najeriya bashin dala biliyan 21. Bashin dala biliyan 21. Sannan ya sake karɓo dala miliyan 300. Wai za a yi aikin 2025 da 2026. Ko kai ne kace za ka tafiyar da gidanka akan arzikin da baka mallake shi ba, sai ka wulaƙanta nan duniya da lahira. Ka tsaya ka rayu da abin da Allah ya baka. Mu abin da Allah ya koya mana kenan: liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura arzikinsa, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin da Allah ya bashi. Karka ce dole gidanka sai an yi miya da nama, dole gidanka sai an ci daɗi. Wannan bashin da shugaban ƙasa ya amso ko yake amsowa, ya amso ne domin shi da na kusa da shi su sace kuɗin, ba don a taimaki 'yan Najeriya ba. Malam, naira dalan Amurka dala biliyan 21, ba miliyan ba, dala biliyan 21. Ka je ka saurari kafafen sadarwa ko ainihin tashoshin labarai nan kusa, je ko da DW, ka je ka saurara, karka ce muna faɗi ne da ka. Sannan aka sake karɓo dala miliyan 300. Wai abin da shugaban ƙasa ya bada hujja, mu duba wannan masifa da muke ciki. Wai shugaban ƙasa ya bada hujja dole a karɓo bashin, wai saboda za a yi hanya ko kuma kuɗi ya gaza. Kuɗin da aka ware wa tiriliyan fa 17, aikin da za a yi daga garinsa Legas zuwa can kudu Kalaba, aka ware fiye da rabin budget ɗin Najeriya, aka yi zalunci aka sa a ciki, aka ƙyale sauran yankuna da wahala da rashin tsaro. Wai aikin kuɗin bai kai ba, a wancan aikin za a ƙara. Don haka ma wai bashin dole ne ma a karɓo shi, dole ne. Daɗinta dai rayuwa ta kusa ƙarewa. Wanda ya zo yau ma ba ya da garanti, bare kai da ka shekara 78, 78, ba abin da ya rage ma sai kabari. Jiya jiyan nan ka binne abokinka, kuma kai ne na gaba, ko mun ki ko mun so, ita ce gaskiya. Wannan kuɗin da za a karɓo, za a gyara wata hanya ce a kudu da aka ware wa kuɗi a baya, ba da kuma yawun 'yan Najeriya ba. Tsabar zalunci ne aka yi, son kai. Wai har yanzu kuɗin bai isa ba, sai an ƙara, wai dole a karɓo bashin. Wannan shine abin da aka bayar a matsayin hujja. Tambayar da za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, eh, kai shugaban ƙasar Najeriya ne gaba ɗaya ko shugaban 'yan kudu ne? Ga hanya sama da shekara 10 nan Kaduna zuwa Abuja ta gagara, sama da shekara 10. Daga Bauchi har Gombe ba express bane, daga Zaria har Katsina ba express bane. Ba mu da aiki ne mu a nan gurin, ko ɗan adam baya bin gurin ya wuce ne? Kuma kuɗin da za a kashe nan ba su da yawa, saboda ba yawan gadoji za ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abun mummuna abu ne. To kaji, da wannan muke addu'a Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, Allah saka mai da alkhairi, shi ya fito ya kalubalanci wannan, bai yi shiru ba yadda sauran manya a nan suka shiru. Ya fito ya kalubalanci abin da ake yi na raya wani yanki da kabilanci da kyala wani yanki. Kuma mafi yawan ƙuri'ar da aka samu, sama da ƙuri'a miliyan 5, ai arewa aka same ta. Bi ma'ana arewa ne suka zaɓo shugaban ƙasan yanzu, amma su aka bari ba aikin komi. Ita kuma gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Idan a garin su ma ka da shi aka yi, ko ba ka kai ba, ka da shi aka yi. Ɗan arewa maso yamma ba wanda ya mashi kara irin arewa maso yamma. Sai a nuna abin da aka yi musu wanda za su ce madalla ko guda ɗaya, in banda kisa da zub da jini. A nuna abin da ake yi a arewa maso yamma idan akwai shi.
Sanatoci, na dawo kanku, sanatocin Najeriya. Ba za mu ce duka ba, mukan ɗan ji sauti lokaci irin su Sanata Ali Ndume da wasu ɗaiɗaiku, amma sanatocin Najeriya, musamman na Arewa, kun ba mu kunya kuma kun ci amana al'umma, kuma babu shakka sai Allah ya wulaƙanta ku nan duniya kuma ya wulaƙanta ku a lahira. In dai kan haƙƙin talaka ne, in dai kan ɗora wa talaka bala'i ne, wallahi sanatoci ku sani sai Allah ya muku wulaƙanci a nan duniya, kun zama a wulaƙance a nan duniya kafin ku je lahira. Matuƙar za a zo muku da takarda, al'umma ta zaɓe ku fa, ta wahala, ta sha dukan ruwa, ta sha rana, ta zaɓe ku don ku kare haƙƙinta, amma a wayi gari kuna gani a zo za a zalunci al'umma, a kawo muku takarda saboda kun zama ɗan abi yarima a sha kiɗa, ku ɗauka ku sa hannu ku ce kun yadda. Haba, daɗin abun akwai lahira. Sanatoci, ba ku kyauta ba, haka ma reps, ba ku yi abin da ya kamata ba, kun ci amana 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa. A nan baya 2023 aka karɓo dala biliyan 7, aka karɓo mana bashi dala biliyan 7. Kai, 'ya'yan da muke haihuwa nan gaba suna cikin haɗari, za su tashi ne kamar bayi, Turawa na bin su bashi. Dala biliyan 7 na Amurka aka karɓo a 2023, ka riƙa bibiya abin da aka karɓo kenan. Aka sake karɓo bashi na dala biliyan 21 a 2023. Wace irin gwamnati ce ake yi a Najeriya? Ba ku da aiki sai cin bashi. Idan ba mu da kokobo, a fito a ce Najeriya ba ta samun kokobo, da aka kowa ya sha ruwa ya haƙura. Wannan ya fi mana alheri akan a ɗora mana bashin da za mu zama bayi a duniya. Ko ina ka je kana bawa. Akwai fa ƙasar Afirka kwanan baya da suka kasa biyan bashi, filin jirgin su aka karɓe, duk kuɗin da ake samu Turawa ke karɓa. Bature, in baka san ba Yahude ba, to ba Yahude bala'i ne. Yanzu dai a taƙaice, abin da ake bin Najeriya bashi zuwa yanzu dala biliyan 21, dala biliyan 91, afwan, dala biliyan 91 ake bin mu bashi. Bi ma'ana ana bin mu sama da tiriliyan 120. Ana bin Najeriya bashi sama da tiriliyan 120. Wannan ba hauka ba ne? Ana bin Najeriya bashi sama da tiriliyan 120. To na me? Ka nuna min aikin naira miliyan 100 ma, a ina za ka nuna shi? A ina yake? Nuna aikin mu gani. Mutane maƙaryata, maha'inta, mazambata. Wai ana karɓo wannan kuɗaɗen a yi kamfen. Mu abin da muke gaya muku, 2027 ba garanti za ka kai, ba ma garanti za ka kai, bare har kai mulki. Abin yana da ciwo a rai. Ka buɗe talabishin, maimakon a ce maka an yi asibiti a Najeriya, maimakon a ce maka an yi makaranta a Najeriya, maimakon a ce maka an gyara jami'an tsaro, an biya su haƙƙinsu, maimakon a ce maka an ɗauki sabbin jami'an tsaro, ka ga ci gaba a ƙasarka, sai dai a baka labarin an karɓo maka bashi. Wannan wace irin masifa ce? Wai me za ku yi da kuɗi? Kana ɗan shekara 70, me za ka yi da kuɗi in ban da ɗora a kanka masifa a lahira? Ba abin da za ka yi da kuɗi. Wannan bashin da aka ciyo, ina iya yin cima 'yan Najeriya albasa in faɗa muku cewa ba da yawunmu ba. Ban tsammanin akwai mai hankali da zai yadda a ce ana bin ƙasarsa naira tiriliyan 120. Ban tsammanin a samu mai hankali da zai yadda da wannan. Me ya amfanin wannan bashin? Ka je ka ce za ka tafiyar da gidanka akan bashi, ka gani in baka wulaƙanta ba. Ka je wajen mai nama ka ci bashi, ka je wajen mai kaza ka ci bashi, ka je ka sai ka wulaƙanta. To wannan shine wulakancin da Najeriya ta shiga. Wannan bala'i ne fa. Muna gaya wa shugaban ƙasa da sanatoci da gwamnoni da waɗanda suke ganin su ne yau, idan fa kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Idan kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. 'Yan sandan da kuke takama da su fa, gashi nan sun fara muku zanga-zanga. Za a kawo wurin fa, an kusa a je wurin fa. Za a wayi gari mulkin ya gagare ku, sai dai kowa ya koma gidansa ya mulki, amma sai mulkin ya gagare shi. To kaji, wai sanatoci da ake ba su 'yan naira miliyan 100 da ɗan wani abu su yi aikin gunduma, yanzu kowane sanata za a ba shi naira biliyan 2, naira biliyan 2.
Reps, kowane reps za a ba shi naira biliyan 1. Amma ga malaman makaranta nan Abuja, malaman firamare suna yajin aiki. Nan Abuja malaman firamare suna yajin aiki. Duk wanda yake takama da wani mukami, ba daga firamare ya fara ba? Ba daga nan ka faro ba? A ce malaman firamare, nawa ne kuɗin malamin firamare? A lokacin da a Najeriya professor ya fito ya ce baya iya ci da gidansa ma, bai iya biya wa 'ya'yansa makaranta a Abuja, professor wanda ya kura boko ƙarshe kenan. Ina ga malamin firamare, bawan Allah, ba a ma san yana yi ba, na wani Hausa ihun ka banza. Haka suka mai da su, wanda ko rashin sani ne ai. Eh, amma ai can ne asali. Wannan abin da ake ba ma goyon bayan cin bashi, ko ka ce babu goyon bayan sata, don ba abin da ake da wannan kuɗin sai dai a sace su. Allah ya gyara zuciyarmu, kuma za mu ci gaba da faɗa don mun san gobe ta Allah ce. In ka ga mun kai gobe, Allah ya kai mu. In ba mu kai ba, dama lahira ne. In ka zo wani ka tarar, kai ma za ka zo ka same mu. Mu je zuwa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ka tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi, baka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, baka taɓa samun mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah masu daraja, ku sani cewa su mutane fa suna son tara kuɗi. Mutane suna son tara kuɗi kamar yadda Allah ya bada shaida, ba mai iya kauce ma wannan shaida. Ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamman, kuna son kuɗi, kuna son dukiya so na tarawa. A nan kusa Suratul Fajri haka Allah ya faɗa. A wata ayar ya ce in dai mutum ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid, mutum a wajen son dukiya mai tsanani ne. Eh, alkhairu anan shine almal. Babu wanda baya son kuɗi. Ni mai magana ina son kuɗi, kai mai saurare kana son kuɗi, kowa yana son kuɗi. In dai kuɗi ne, babu wanda baya son kuɗi. A cewa na kana son kuɗi, ai an rena maka wayo. Wanda ya ce kana son kuɗi, shi ma yana son me? Yana son. Ba wanda baya son kuɗi. Wannan haka Allah ya faɗa. Tunda ko Allah ya faɗa, ai shikenan, an tona asirin kowa ma, duk ma mun huta. Shi mutum da fidirarsa da irin yadda Allah ya yi shi da kuma tashin shi na abin da yake a cikin zuciyarsa, yakan so kuɗi, kamar yadda Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Allah ya ce mun ƙawata wa mutum son mata, son 'ya'ya da son tara dukiya, zinari da azurfa. Walakin al-islama, sai dai addinin Musulunci, la yuridu an yastamirra al-insanu fi hubbi hadha al-mali. Addinin Musulunci baya son mutum ya ci gaba da son kuɗin fa da kuma sallama wa kuɗin. Kawai magana ce ta kuɗi: ina za a karɓo kuɗi, ina za a karɓo bashi, ina za a durƙusar da wani, ina zan samu in tara. Li'anna hadha, domin son kuɗin, yu'athiru ala hubbihi li ashiya kathira. Son wannan kuɗi yana yin tasiri ya hana ka son wasu abubuwa masu yawa wanda su ne ahammu min almali, ai sun fi kuɗi daraja, wa arqa min almali, sun fi kuɗi ɗaukaka, wa abqa min almali, sun fi kuɗi wanzuwa. Akwai abin da ya fi kuɗi da Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayati duniya. Allah ya ce kuɗi, dukiya da ‘ya'ya su ne ƙawa na rayuwar duniya. Sai dai akwai abin da ya fi su. Ya ce wal baqiyatu salihatu, aikin ƙwarai da bawa yayi, azuminsa, sallarsa, sadakarsa, gina masallaci, kula da dawa, albaqiyatu salihatu, ayyukan da za su wanzu bayan bawan ya koma ga Allah, khairun inda rabbika, su suka fi alheri. Ashe akwai abin da ya fi kuɗi. To kaji, eh, yanzu ka duba ka gani, idan akwai abin da zai wa Buhari amfani, da yau za a tono shi, wannan yadin da aka binne shi da shi ya rube, ƙarshe shi ma ya rube. Da ya yi masallaci, masallacin zai mai amfani. Da ya yi makaranta, makaranta za ta mai amfani. Duk wanda ya koma ga Allah sai ya yi nadama: ina ma da nake duniya na yi masallatai, ina ma na yi makarantu.
Ina ma na ɗauki nauyin al'umma na kyautata musu. To amma me da na sani ba ta amfani a lahira. Lahira ba sani ba sabo. Lahira kar ka bari ka ƙetara da matsala, ba sani ba sabo. Idan akwai haƙƙin wani makale a kanka, malam, babu wanda zai ƙwace ka. Lahira inda za a ga lauya tsirara alawe, shi ma bai iya tsayawa kanshi bare ya tsaya wani. To kaji, shi yasa iya taimakon da security suka yi wa gawar shugaban ƙasa shine kawo ta bakin rami. Ba wanda ya ce a sa mutanen tsare shi a wajen da zai iya tsare shi, zai bari ya mutu? Ku daina yaudarar kanku, ku daina yawa kanku ƙarya. Allah gaskiya ne, mutuwa gaskiya ce, kabari gaskiya ne, tambayan kabari gaskiya ne, tsayuwar alkiyama gaskiya ne, hisabi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Mu gaya wa kanmu gaskiya. To kaji, shi musulunci baya ƙwace ma mutum wai dan yana son kuɗi. Ka so kuɗi, eh, sai dai abin da musulunci ya nema a wurinka, ka fi son Allah, ka fi son manzon Allah fiye da kuɗi. Shi yasa Allah ya ce, kul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, in kana aba'ukum, idan iyayenku kuka fi so fiye da Allah, wa abana'ukum, idan ƴaƴanku kuka fi so fiye da Allah, wa ikwanukum, idan ƴan uwanku kuka fi so fiye da Allah, wa azwajukum, idan matanku kuka fi so fiye da Allah, wa ashiratukum, idan danginku kuka fi so fiye da Allah, wa amwalun iktaraftumuha, idan dukiyar da kuka tara kuka fi so fiye da Allah, wa tijaratun takshawna kasadaha, idan kasuwancin da kuke tsoron karyewarsa shi kuka fi so fiye da Allah, wa masakin tardawnaha, da irin gidajen da kuka gina kuka yarda da su, idan su kuka fi so fiye da Allah. Idan wannan ne ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, su kuka fi so fiye da Allah da manzansa, wa jihadu fi sabilihi, da yin jihadi don neman yadda Allah. Allah ya ce fatarabbasu, ku je ku jira, hatta yati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da umarninsa. Ku je ku jira, lokaci na nan zuwa, za a kai lokacin da ko kana raye baka jin daɗin duniya. Allah ya ji kan Alhaji Aminu Ɗantata, ya yi masallatai, ya yi makarantu, ya taimaki addini, ya taimaki mutane. Duk wanda ya buɗe baki zai yi magana akan Alhaji Aminu Ɗantata, alkhairi zai faɗa a kansa, duk wanda ya san shi. Kuma kuɗinsa na nema ne, ba na sata ba, abin da ya bayyana gare mu. Amma sai da ya buɗe baki ya ce duniyan nan ba ta masa daɗi, duniyan nan ba ta masa daɗi. Ko ina ya waiga ya ga tsaransa ko abokinsa da za su yi fira, bai samu ba. Ya duba, duk yara ne ƙanana wayanda kake gani 'yan 70 ta, duk yara ne a kan shi, tsare kunsa gaba ɗaya sun wuce. Wani jin daɗi ne? Tun wuraren 1960 yake da jirgin sama na kanshi, ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Kai yanzu kana fama da ɗan mashin ko keke, amma ka ƙi bin Allah. Tun shekaru can tale-tale, tun kuɗi na kuɗi, jirgi sai wane da wane, yana da jirgin kansa. Amma an kai ya buɗe baki ya ce duniyan nan dai baya jin daɗinta, fatansa ya cika da imani. Wallahi ko ka bi Allah ko kar ka bi Allah, za dai a kawo wurin, za a zo wurin. To kaji, wani lokaci muna magana da wani bawan Allah, ya nuna mu hoton wani tsohon shugaban ƙasa zaune akan keken marasa lafiya na guran, mutum mai ƙarfi, amma ya dubi inda yake zaune. Ba a rasa ciwo ba, a rasa sha ba, ba a rasa likitoci ba, amma tsufa ba ƙarya ba ne. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, ba Allah ya ce haka ba? Wallahi sai an zo gurin. Kai, Allah ya yi maganin mu, ba dai Allah ya yi ka ba, to yadda ya so haka zai tafiyar da kai. Ka gama ƙarfin, kana buge kowa, kana tura kowa, kana taka ƙasa da ƙarfi, sai an wayi gari in ka ɗora ƙafarka a ƙasa sai ka yi shawara yadda za ka ɗaga ta. Ana nan zuwa gurin, idan ma za ka ɗaga ɗin. Idan waɗannan abubuwa kuka fi so fiye da Allah da manzansa, Allah ya ce ku je ku jira. Don haka Alƙur'ani ya tsawatar da masu imani akan shagalta da dukiya, shagalta da 'ya'ya. Mafi yawan waɗannan 'yan duniya 'ya'yansu suke bauta. Mutum ya tara wa ɗansa dukiya, ya tafi lahira ya ci duka, ɗansa ya ci kuɗi a banza. Ba haka ba ne? Kura da shan bugu, gardi da me da karɓar kuɗi. Umar ɗan Abdulaziz, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci, lokacin da yake gab da mutuwa an ba shi guba, wai mulki yake, aka shekara 2 ana neman wanda za a ba zakka aka rasa saboda adalci.
Sai wasu suka ga cewa ba sa son mulkin adalci, in ba a kashe shi ba ba za su ci kuɗi ba, suka sa mai guba a abinci. A lokacin da yake gado yana jinya, ɗaya daga cikin mabiya ya ce, ya kai sarkin muminai, afkarta afwaha banika min hadhal mali, ga dukiya duniya gaba ɗaya tana hannunka, mu ne super power, ba abin da babu na kuɗi, ka bar 'ya'yanka ba komi, ƙananan yara, baka tara musu komi ba. Ya amiral muminina, a ɗan mantali wani abu a basu. Da ya ji ana wannan shawara, ya ce a tara masa 'ya'yansa gaba ɗaya, maza kawai su ƙwara 17. Aka tara su, ya ce, ya ku 'ya'yana, ku saurare ni, inna ma antum ahadu rajulain, kowa daga cikin ku zai iya zama ɗayan biyu, in ma rajulun salihun, ko dai ɗayan ku ya zama mutumin kirki. To in ko ya zama mutumin kirki, Allah ya ce fallahu ya tawalla salihina, Allah shi ke tsayawa mutanen kirki. In kuma ɗayan ku ya ga dama ya zama ba na ƙwarai ba, fala atruku lahu ma yasta'inu bihi ala ma'siyatillah, ni ba zan balli dukiyar mutane in bar masa abin da zan tafi yana sabawa Allah da shi ba. Ku tafi ku bani guri. Suka tafi, Allah ya karɓi ransa, bai bar musu komi ba. Bayan rasuwarsa, ɗaya daga cikin yaƙoƙi da aka yi, ɗansa ɗaya kawai ya ba da taimakon doki guda 1000 da sirdinsa da komi da za a je yaƙi. Ko yanzu aka ce doki ko awaki 1000 ka bayar, ƙaramin mutum ne kai? Bare doki 1000, akwai arziki ko babu? Sata ya aje mai ko Allah ne ya kula da 'ya'yan? Allah ne ya kula da su, domin ya yarda cewa fallahu ya tawalla salihina, Allah shi ke kulawa da na ƙwarai. Ka daina wahalar da kanka da sata, Allah zai kula da bayanka in dai kai na Allah ne. Duk mutumin da ya auna tsakanin dukiya da abin da ke wurin Allah, to zai gane cewa fifita abin da ke nan duniya asara ne, asara mai girma. Shi yasa Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, dukiyarku da ƴaƴanku Allah ya ce fitina ne, wallahu indahu ajrun azim, lada mai girma tana wurin Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka yarda da Allah kuka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada ku yi sakaci dukiyarku da ƴaƴanku su ruɗar da ku daga ambaton Allah, daga bibiya Allah. Wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, su ne masu asara. Don haka nan ma Allah ya ce ma indakum yanfadu, abin da ke wurin ku Allah ya ce mai karewa ne, wa ma inda Allah baqin, amma abin da ke wurin Allah mai wanzuwa ne. To kaji, kun ga dukiya, ya ku bayan Allah, kwaɗayin son a tara dukiya da tsananin neman dukiya milhatun lil qalbi, abu ne da yake shagaltar da ainihin zuciyar bawa, wan shigalan an ta'a, yana raba ka da yiwa Allah da'a. Kuma wannan wa huwa min akbari asbabi tarafi wat tanaqu, shine mafi girman abin da yake sa ka wadaƙa da jin daɗin duniya. Saboda mutum ba kuɗinsa ba ne, kayan da zai zauna ya bayan gida wai duk babu a Najeriya, sai ya ƙetara wata ƙasa. To ai ba kuɗin shi ba ne, ba na baban shi ba ne, gani yayi a banza, bai san akwai magana ba gaba. Baka ci banza ba. Eh, sai dai kai din ne zaka ci dukan banza, amma baka ci banza ba. Ba dai dukiya al'umma ba, mu je zuwa, ai daɗin ta za a je lahira. Shi yasa ranar lahira wani zaka gan shi riƙe da ladarsa da zunubinsa, zai je a auna mai, bai ɗebo da yawa ba. Wani kuwa zunubinsa ya kai girman masallacin nan, sai dai ya hau kai ya zauna, idan an wuce a yi mai haka zai faru, bai iya ɗauka, don ya ɗauko abin da ya fi mai, ya fi ƙarfinsa, ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakum wattanaqu, ka shaidinku da wadaƙa, ka shaidinku da facaka, ka shaidinku da wato miƙa ƙawahu ku yadda ku ga dama. Fa inna ibadallahi, kaga bayin Allah na gaske, bayin Allah na ƙwarai, laisu bil mutana'imin, ba ƴan wadaƙa ba ne, ba ƴan wadaƙa ba ne. Idan ka ga yadda mutane, wato Allah Allah ne, mutum ya saci kuɗin da bai iya kashewa, sai dai ya sake mai da su cikin ƙasa ya birne.
Mutum ya sai gini na biliyan 1 ko biliyan 2, ya sake biyan kuɗin mota ta rushe, ya sake biyan kuɗi a kwashe, ya sake biyan kuɗi a gina. Kai, wannan dukiyar dai bai amfana da ita ba sai wahala. Ya zo ya yi tsaye bayan shi ya gaji, ya ta wahalar dukiyar bai dai ci ba. Mafiya yawan masu satar dukiya al'umma yau sun kai ba su jin daɗin abinci, ba su jin daɗin mace, ba su jin daɗin bacci, ba abin da suke jin daɗi, kuma a tsorace suke. Ko da ɗan murfin kwano ya kubce ya faɗi sai su ruɗe, saboda a ruɗan suke. Wai ƙasa mai arziki amma 'ya'yanta suna fama. Yau wani abu ya kai ka asibitin gwamnati, ka je asibiti ka gani, sai ka je asibiti za ka san ƙasar nan idan alƙiyama ta tsaya akwai case ba ƙarami ba. Mata da cikkuna, shi kuma wani ya kai matar shi wajen haihuwa. Eh, shi mala'ikan mutuwa yana gida yana waje, duk inda za ka zo ka zo, kawai dai ka dai mutu. Wannan shi ne abin da za ka yarda da shi kuma ka zauna lafiya. Duk inda za ka, Turawa su ci kuɗi kuma ka mutu. Nawa kai? Turawa su ci kuɗi su yaga kuma ka mutu. To kaji an yi mutanen ƙwarai sun mutu ba su bar komi ba. Nakan yi misali da mai Tafawa Balewa ya bari gidan ƙasa. Ya mutu ya bar mutunci, har gobe Tafawa Balewa yana da mutunci. Sardauna da me ya mutu ya bari? Me ya mutu ya bari? Inda ya ga dama sai mai da komi nashi. Kafin kai boko yayi boko, kafin ka waye ya waye, kafin kai mulki yayi mulki, amma bai ban kansa komi ba. A yau sai aka samu Sardaunan ƙarya kala kala. Kowane ɗan gari ya ce ni da Sardaunan nan. A kai dai kai ne abin da kake. Sardauna da ya wuce, yanzu sai maƙaryata da tarin rawunna ko kace tsumma bisa kai, amma ba mutunci. Ƙarshe ma ɓata sunan Sardauna suke yi, da iyalansu ma za su kai su kotu, kada mu sake ji wani ya kira kanshi Sardauna. Maƙaryata, maha'inta, mayaudara. Sardaunan gaskiya mutu, Allah ya ji kansa. Waɗannan Sardaunan ƙarya ba abin da ya dame mu da su. Da yawa son dukiya yakan ja mai son duniya ya je yana cin haram. Don me? Son kuɗi yi umi wa yusum. Son kuɗi yana makantar da kai ne, yana kurmantar da kai, kai yakan kai bawa zuwa ga cin riba. Riba, eh, iri iri riba. Son duniya yana kai bawa ga cin rashawa, cin hanci. Wallahi 'yan sanda, ku yi wa kanku wa'azi, ku yi wa kanku wa'azi. Ku gama zaluntar mu akan titi, ku gama zaluntar mu akan titi, ku gama aikin 'yan sandan, ku dawo kuna zanga-zanga titin Abuja. Alama ce ta Allah ya wulakanta ka. Ba shine ba? Wai na dawo karatu, ɗan sanda wai park. Na ce to, an yi parking. Da ya gade shi yana Hausa ina Hausa, sai ya haɗa da wanda bai jin Hausa. "Hey, me yasa glass ɗinka tinted?" Ya ce to, masu yin motan dai haka suka yi. To yanzu kana da takarda? Ce ina da ita. To gata, kawo a duba. Ka ga mutum wannan ka san jahili ne, bai ma san abin da yake yi ba. Wallahi malam, ba a iya gyara ƙasar nan sai an gyara system na security. Ba kowane mutum za a ɗauka tsare mutane ba, ba haka ya kamata ba. Ana zaluntar 'yan sanda, muna ƙoƙarin ganin haƙƙinsa ya fita, mu kuma suna zaluntar mu. Kuma ya rabu da kai tsaye, bai san inda za ka ba. "Wait there, make I call." Ya koma ce ya ci gaba da wani abu. Wace irin ƙasa ce wannan? Ka duba a Saudiya, ɗan sanda so yake ka koka ya taimake ka, so yake ka faɗi damuwa kawai ya taimake ka. An ɗaukai aiki don ya taimake ka, baya kallon kai baƙi ne, kai fari ne, kai ja ne, so yake taimake ka. Amma ɗan sanda a nan so yake cuce ka. Ba duka ba ne, amma tun da kaso 90 ko fiye da 90 ya lalace, malam, wannan al'amari sai dai Allah ya taro shi.
Haka nan Road Safety, haka nan VIO. Kai, duk wanda ya ɗauki wata riga ya yafa, nema yake ina zai samu kuɗi. Magana yake ta me? Ta kuɗi. Wai 'yan sanda su gama aikin da gwamnati ta sa su, da yamma su zo su duba nawa suka tara a wannan checkpoint, nawa suka tara, kuma su ɗau kuɗin su ciyar da iyalansu. Ba yadda za a yi a ciyar da 'ya'ya haramun kuma su zama 'ya'yan arziki, bai yiwuwa wallahi. Wannan karatu ne, in Allah ya da muna zuwa huɗu ba a kansa. Daga cikin bala'in wannan zamanin, ciyar da 'ya'ya haramun. Shi yasa ɗa na iya kashe ubansa, ɗa na iya kashe mutum. Yara ƙanana 'yan shekara 20 su daɓa mutum wuƙa ya mutu, ba komai ba ne, saboda 'ya'ya ne na tuntuɓe. 'Ya'yan da suka ci haram dole su zo a bankare. Kai malam, muna cikin wani irin critical condition. To kaji, wannan masu cin ɗan ƙaramin haram kenan fa. A'a, waɗanda suke sanatoci da gwamnoni da shugaban ƙasa da na kusa da shi, masu cin babban haram, wannan sai dai babban babban azaba, amma ba ƙarama ba. Kuma wallahi ba mai hana Allah ya muku azaba in dai akwai yaƙi al'umma wuyan. A to, ai gaskiya ce. To kaji, kuma lahira ai za a, kuma ba sauri ake ba. Cin haramun, cin rashawa, wal ikhtilas, da ainihin zambo da cin gululi, kai wani ma ya hana zakka. To kaji, ka duba zalunci ma da masu aikin hannu suke yi a yau fa. Ba yadda za a yi ka kira taila bai cuce ka ba, yana da wahala. Idan tayil da zai isa na 100,000 ne, sai ma lissafin 250,000. Taila shi ma ɗan ƙaramin mugu ne. An jima ka kira mai gyaran mota ya cuce ka, mai gyaran wuta, electrician, ya cuce ka, plumber ma ba baya ba, shi ma ya kware kai ma lissafin banza da na iska. Kai, masu aikin hannu yau suna so su sha gaban kowa wurin cin haram. Annabi ya ce, kullu lahamin nabata bil harami, duk naman da ya bullo ta hanyar cin haram, fannaru aula bihi, wuta ce ta cancanta ta goge shi. A buɗe ido a kula. Masu sana'ar hannu, ka je da mota ko mashin yayi faci ɗaya, ya ga baka kallo, ya ce faci biyar ne, kuɗinka kaza. Wai shi ma a dunkulen nan da yake cikin wahala ɗan ƙaramin mugu ne. Wannan abin wallahi jama'a ba abin dariya ba ne, masifa ce. Allah ya baka hanyar cin halal. Annabi yake cewa, an tambayi Annabi, ayyul kasabi atyabu, wani abinci ne yafi zama halal? Annabi ya ce, amalur rajul biyadihi, mutum yayi aiki da hannunsa ya ci abinci, ba abin da ya fi shi zama halal. Aka ce sannan fa? Ya ce sannan kasuwanci kubutacci. Allah ya baka hanyar cin halal. Wai a yanzu a kira mason, mason yayi zalunci, ya ɗiba simintin mutane ya sayar. Kai malam, yadda ka san mu dai mugu ne da mugu, muna dukan juna a duhu. Shi yasa kuma Allah ya ba mu shugabanni mugaye. Allah ya ce, wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Allah ya ce haka muke ɗauko wasu manyan azzalumai mu ɗora su kan wasu azzaliman, bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa. Kowa ya je ya gyara halinsa, kowa ya gyara halinsa. Kana malamin makaranta, ɗauke ka karantarwa, ƙarfe 7 za ka zo, ka je can da 11, wai matarka ta haihu. Ba haihuwa ba, ko duniya ta zube, abin da aka yi da kai kenan. Ɗan Najeriya duk yadda ya zalunci sai ya kawo wata ƙarya ya faɗa. Ka zo gari ba ka san gari ba, nan da nan ne ɗan taksi 300 za a je, in ya gano baƙo ne kai, ya ce ma, a wurin na akwai nisa, zan iya kuwa? To shiga dai in ɗan taimaka ma, tun da baƙo ne kai, 3000. Yi ta yawo da kai, ga ɓata lokaci, ga cin mutuncinka, ga yi maka ƙarya, ga karɓe maka dukiya. Kai malam, in dai ba mu daina ba, irin waɗannan shugabanni su ne na gaba ma. Kamar yadda na yau ya fi na jiya bala'i, na gobe mai zuwa sai ya fi na yau bala'i, in dai ba mu gyara ba. Wannan ya rage namu, jiki magayi. To kaji, kuma in dai kuɗi ne ba su taɓa isanka. Annabi ya ce ko da ɗan adam yana da rijiyar zinari, zai so ina ma da ya samu ta biyu. Idan aka ba shi rijiyar zinari ta biyu, zai so ina a ce yana da ta uku. Kai, babu abin da zai cika bakin ɗan adam sai da ya ji shi a kabari. In dai kuɗi ne ba sa isa, inda kuɗi suna isa, waɗannan mutanen da kuɗi bai ishe su ba.
Ba yanzu kana kuri ba, ina ma da Allah zai ban miliyan 100 da ya sallame ni. A'a, ran nan zaka fara maita, ba sallame ka ba, ba ka haƙura. In aka baka miliyan 200, ran nan zaka koma mayan kuɗi, don kana hawa kanta yanzu idan ka ya ƙara buɗe, ashe mai yawa na nan sama sama. Ɗan adam da son kuɗi ba kaɗan ba ne. Annabi ya riga ya gama bayani akan mutum, ya ce in yana da rijiyar zinari, hankalin shi na kan ta biyu, ta ɗaya ya riga ya mallaka. In ya samu ta biyun ma zai so ta uku, in ya samu ta uku, ta huɗu yake nema. Haka zai ta wahala sai ran da aka sa shi a kabari, ya buga gabas ya ga cewa tare ke, ya yamma a tare ke, ƙasa a tare ke, sama a tare ke. Ran nan zai haƙura cewa neman kuɗi ya ƙare. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi ya ce inna li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitinar da Allah ya jarabce ta da shi. Wa inna fitnata ummati, fitina al'umman nan tawa shine almalu, kuɗi. To kaji, a to ai kowa kuɗi yake so yayi. Eh, yaro da yake karatun Qur'ani, abin da muka sani mai karatun Qur'ani yana zuwa inda za a bashi tuwo ya ci ya je kama Qur'ani. Amma yanzu yaro kuɗi yake so, Alhaji ba ni kuɗi, Alhaji ba ni kuɗi, zan sai kaza. Shi yasa mu je mu yi wa kanmu adalci. Annabi ya ce zamani zai zo, ya ati alan nasi zamanu, zamani zai zo wa mutane. Bari mu ji ko ya zo ko da saura. La yubalil mar'u, mutum bai damu ba, ma akaza minhu, shi bai damu, kawai kuɗi ya shigo. Amin halali amin haram, kuɗin na halal ne ko haram? In ka ji mutum yana tambayan kuɗi halal ne ko haram, dan ustazu ustazu ne da dan sauran shi. Mutane ba su damu ba, kawai dai ya samu kuɗin. Ya za a yi samu kuɗi? Shi yasa cin amana kai ba wai tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, mata tana cin amanan miji saboda kuɗi, ɗa ya ci amanan ubansa saboda kuɗi, kuma tun yana ƙarami yake koyo. To kaji, in aka samu yaro mai imani, yaro mai imani wanda ma ɗan fara jin wa'azi, ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 7 zuwa 8, baba ɗazu ka aike ni da 500, abin da ake sayarwa 400 ne, canjin ka naira 100, to na ɗan nemi ragi, an rage min 350 aka sayar, na haka ga ɗarin ka, ni ma ga 50 dina. Yaro idu, wannan yaron in ya girma akwai test. Ka duba yadda kwakwalwar shi ke kawo saƙonni na cuta. Ko ya nemi rage, an rage mai, na haka shi ya kasuwancin, a kuɗin baban shi ne, dan dai kai ma baban ya gane shi mumini ne, ba cutar shi ba. Amma fa ya samu 50 a ciki, da haka baba yana kallo ya soki. Kai ka san wannan nan gaba duk abin da ya zama an shiga uku. Irin waɗannan yaya, ka duba ga yadda yaran mu suka fi mu san kuɗi, suka fi mu wayo. Yaro kamar aljani. Muna wa Allah yadda muka ga dama, Allah yana maganin mu, amma da yawa ba mu ganewa. To kaji, yaro ɗan ƙarami amma sai ya sai da kai. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa annabi ya ce ta isa abdud dinari, kai bawon kuɗi, bawon kuɗi ya gama lalacewa, ya lalace, ya taɓe. Haka nan bawon dirhami ya taɓe. Idan an bashi ya gamsu, in ba a bashi ba sai fushi. Don haka ya ku uwa, kuɗi shi ke sa mutum ya riƙa neman dole sai ya yi kaza, dole sai ya kai kuɗi. Yana daga cikin son kuɗi ko son shugabanci, son yabo. Ya kamata a yaba mana, mun yi gada kaza, mun yi. A'a, ba abin da kai ba za a je gaba Allah. Nan duk labari kake a gidan rediyo, labari na gaskiya wanda zaka kuɓuta shine wanda zaka yi a gaban Allah. Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Suna so a yabe su da abin da ba su yi ba. To kaji, ko da ilimi ka nema dan ka samu duniya, Allah abin da ya ce tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500 zai nisa taka da aljanna ranar lahira, ko ilimi ka nema dan ka samu duniya. Allah ta'ala ya ce wattaqu shuha. Hadisi na kudusi, annabi yana bayani cewa wattaqu shuha, ku ji tsoron hadama. Hadama yanzu in ba hadama ba, mai Najeriya za ta yi da bashin sama da tiriliyan 120? Abinda aka tara mana tsakanin shugaban ƙasan baya da shugaban ƙasan yau, sun tara wa 'yan Najeriya bashin sama da tiriliyan 120.
Ka duba wannan bala'i. Allah ka ƙwace mu hannun waɗannan mutane. Allah ka ƙwace mu a hannunsu. Idan aka ci gaba da haka, ƙila duk inda ka je a duniya ya ka zama abin kallo. Ga wanda ake bi bashi. Duk inda ɗan Najeriya tsoma kafa, bashi sama da naira tiriliyan 120. Kuma sun karɓo bashin ne don su raba. Shuhu kenan, haɗama. Mutum bai ba da nashi ba kuma yana nema ya amsha na mutane. Annabi ya ce ka shaidin ku da haɗama. Haɗama ta halakar da wanda suka zo kafin ku. Ita ta sa su rowa suka yi ta yi, ta sa su yanke zumunci suka yi ta yi, ta sa su zubar da jini suka yi ta yi. Mutum ya ce maka wai yana kai wa bandit makami, nawa ake baka? Wani ma za a ce nawa ake baka baba? Sai ya ce naira 30,000. Wai yana kai wa masu kashe mutane makami ana ba shi 30,000. Wani shi yake kai fetur, wani shi yake kai tumatur. Kai malam, lalacewa ta yawa, ka rasa laifin wane ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗannan shugabanni namu, Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka canja mana da mafi alheri. Allah ya sani muna shan wahala a hannunsu, muna shan azaba, muna jin jiki, amma duk da haka ba mu cewa Allah ya tsine musu, domin in ya tsine musu za su ci gaba da casa mu fiye da yanzu. Sai dai mu ce Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka ƙwace mu a hannunsu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda yake nufin Najeriya da alheri a shugaban ƙasa, kowane ne, Allah ka kawo mana shi, ko muna so ko ba mu so. Allah kar ka ban mu da zaɓin mu, Allah kai mana zaɓi na ƙwarai. Wanda yake so ya zalunce mu, kowane ne, ya Allah ka nesa tashi da mu, ka nesa ta mu da shi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirye mana da zuri'a.